Maganan auren su.
Yattawa?
Yadda haka. Sai kuma ka ƙi ka ɗaga mishi waya. To amma ba damuwa. Kuna da gaskiya. Ya kamata a baku lokaci ku yi shawara.
Haka ma yayi, haka ma yayi.
Don haka ni zan wuce.
To hajiyan Allah.
Sai an jima.
To hajiyan Allah.
Sai an jima ku.
Ai mun gaisuwa hajiyan Allah.
Zai ji.
Wasanni. Halima, shine ko ɗan kujera baki ba hajiya ta zauna ba. Bismillah. Kaki. To kin ga dai ta fito da maitanta a fili. Abinda na fahimta suna so su ɗaure ni da jijiyan jikina ne.
To Alhaji, wannan mafita mai sauƙi ce.
Kamar ya?
Ai yanzu da ba a musu auren dole? Ai ba irin auren mu ba ne da ake maka je ka ga ɗakin ka can. Eh, sai ta zaɓa.
To ina mafita?
A yau mafita ka nemi kuɗin su ka ba su. Ni za a lulluɓa akuya ne da fata.
To ba ki ga irin kakani kayan da ake ta yi kuɗin a buga nan a buga nan ba. Ba ki san yadda za a san yadda za a rufe asiri. Halima.
Ai ko sai dai a ci duguna da manta. Ni kan yarinya an bata so ba zan mata dole ba, kai ma kuma ba dole aka ma ba. Duk da auren je kaga ɗakin ka aka mana ni da kai dai, amma dai ba haka aka yi ba. Ai ina so an kana so aka yi.
Tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya.
Dawud Jaji, ina so ka fahimce ni ka kuma yi haƙuri da ni. Wannan magana na maganan wannan aure a haƙura da shi a janye. Ka yi haƙuri kar ka haɗa maganan aure da bashi. A taimaka. Saboda wannan yarinya muna ƙoƙari mu ceci lafiyarta ga halin take ciki. Kuma ta nuna ba ta son wannan aure. Don haka maganan bashi ya zama daban, maganan aure ya zama daban. Ina roƙonka ka janye wannan magana.
Dakata mana da Allah, Malam Habu. Ni mace ce kuma na san ciwon ƴa mace. Don haka auren nan ya zama dole sai an yi shi. Kuɗi kuma ko ka biya ko kar ka biya sai an yi auren nan.
Hajiya, faɗa masa dai ya ƙara ji. Tunda abun nashi na ga da tsiya ya zo wannan karan.
Hajiya, auren nan ba zai yiwu ba. Domin yarinyar nan ba ta so. Kuma maganan bashi za a yi ƙoƙari insha Allah duk inda kuɗi yake a nemo a kawo.
Ba maganar kuɗi fa muke yi ba, maganar aure muke yi. Kuma ni ka gani nan ni ƴa mace ce, yanda nike son ɗana dole zan so abin da ya kawo cikin gidan nan. Babu wani abin da zai dame ta idan ma kana tunanin wani ciwo ne, ka duba irin wannan gidan, me abin matsala a cikin gidan nan, me abin da zai dami yarinya har da zai ɗaga mata hankali har ta shiga cikin wani hali.
Ƙwarai da gaske, wannan magana kika faɗa haƙƙun.
Don haka mu maganar aure
To Hajiya, gida za ta so ko yaro?
Ɗa mallakinmu ne, kuma duk abin da yake so dole mu so abin da muke so, kuma yadda muke son ɗin nan haka dole za mu so.
Faɗi ki ƙara faɗa masa.
Gidan nan.
To Alhaji, ni dai ba amince ba. Ina baka haƙuri. Kuɗi dai duk inda suke insha Allah zan yi ƙoƙari in kawo.
Hajiya.
Na barka lafiya.
A tsaya.
Malam Habu, ka je ka shirya ba mu ganin kuɗi.
Tsaya Hajiya, abin da za mu yi yanzu. Na baka nan zuwa gobe ka kamun kuɗi na lakadan ba ajalan ba. Kar kwandala ta yi ciwon kai. In ko ba haka ba, wallahi na lahira sai ya fi ka jin daɗi.
Alhaji, gobe gobe.
In Allah ya daga kamun kuɗi na. In ba haka kuma za mu saka ban da kai. Fita ka bani guri. Fita. Fita ka bani guri.
Bashi sai an aurar da yarinya.
Fita.
Sai ɗana ya mallaki wannan.
Amma da sharrin tsiyaran talaka malam.
Ai matsalar talaka kenan Alhaji.
Kana ba su suna ki.
Suna tafiya a tsiyace ka ɗauko su ka rungume su zo su ci za su zuba maka ƙasa a ido. Matsalar talaka kenan. Ai
Za ki tuna lokacin da yayansa a nan gurin fa ya zo yana Allah annabi in taimaka masa rama asiri.
Shi kafin ya karɓa kuɗin fa.
Barka da zuwa.
Yauwa, ranka ya daɗe.
Ya gida, aiki?
Alhamdulillah.
Za a aiko da kati na biki.
To. To.
Idan aka aiko da shi, za ku ɗauki naku, ni kuma zan don za mu ɗauki namu, sai a rarraba.
To.
Da dai ban so a yi wani kiɗe-kiɗe ba gaskiya irin.
Haka ne.
Wallahi ba na so a yi wani.
Haka ai to.
Amma dai ka san yaran ba sa jin magana. To abin dai duk da suka ga ya dace, amma dai kar ya tsawaita. Tunda dai gata ake so a mishi. To alhamdulillah, ba damuwa. Kuma idan an gama bikin,
To.
gidana na GRA number 31, sai ya je su zauna a can da matar tasa. Wannan kuma makullin mota ne gashi.
Na'am.
Da na gidan da na mota. So idan an gama biki, kar ka bashi sai an gama biki. Ana gama biki ka ɗauki wannan mota ka danka mishi. Dama shine abin da na ce zan zo in baka.
To ina rasa ma ni me zan ce.
Ba damuwa. Allah dai ya sa a yi bikin nan lafiya a tashi lafiya.
Amin. Amin. Na'am.
Idan ana gobe za a yi bikin nan, ka je wajen Alhaji Sani na Abatuwa. Akwai saƙon shanun da zai baka. Sai a yanka a rarraba wa mutane.
To Alhaji, ai ba wai shi ne ɗan ba, ni ai ni ne ɗan. Saboda duk abin da ake wa ɗa, ni shi kai mun. Kuma ka zo kai ma wannan yaro.
To ai ɗana ne.
La ilaha illallah.
Ai ɗana ne shi ma.
Alhaji. Alhaji. Allah ya ji ɗan gugu a tune.
Amin.
Allah ya mata gafara.
Amin.
Allah ya mata gafara.
Amin.
Allah ya raba ka da mai gida lafiya.
Amin.
Allah ya raba ka da mai gida lafiya.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin. To kana iya tafiya.
To ranka ya daɗe.
Na gode.
Yawwa, sunana Dadi Hikima inkiya Abala Ojo. A cikin fim ɗin Farin Wata sunana Mikiya, Mikiya hangen nesa. Eh, gaskiya dai ina wa dukkanin masoyan mu na faɗin duniya da suke kallon fina-finan mu a ko ina suke, ina masa albashir da cewa Farin Wata Shakallo season 2 na bayyana, ina ciki. Saboda haka da yaddar mai duka su subscribing akan channel ɗin da ake haskawa, ranar da za a fara haska kowa zai sani, lalle su kalle shi saboda an fafata, an yi abubuwa da yawa. Ni kaina an canza ni, saɓanin yacce nake, an canza ni abubuwa. Za a ganna da su ɗan kunne da wasu sarƙoƙi, uwa na ɗaure kare duka haka da sauransu. So gaskiya an canza. Za a ganna da mota, tafka tafkan motoci, ina daba ta iya ne. Gaskiya akwai sabon abu, akwai abubuwan da ban taɓa yin su ba sai a nan gaskiya. So insha Allah za a karɓa abubuwa, za a ci gaba da nishaɗantuwa. Eh, masoya, ƙarshe abin da zan ce shine kullum ina faɗa, kowa ina masoyan mu suke, ko a daji ko a gari ko a wacce duniyar, ina alfahari da su. Kuma ko ina masoyi yake ina iya zuwa in gan shi, kamar yadda suke ƙaunata, ba haɗin uwa ba na uba ba waye, kawai Allah ya saka suna ƙaunata, ni ma ina ƙaunar su saboda darabba na ba wahala. Wallahu.